Alhamdulillah, muna gode wa Allah, kuma muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya wanda suka fito babu dare babu rana muka zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun yi zaɓe na gaskiya, an tabbatar mana da abin da muka zaɓa. Ko a 2020 ko a 2019 da muka yi zaɓe, wasu mutsiyata suka zo suka cuci abin da muka zaɓa. Wannan shekarar shekara ce ta musamman. Muna gaya wa duk wanda yake tunanin ya isa a ƙasar nan, mun yi zaɓe, mun zaɓi abin da muke so, to a ban mana abin da muke so. Idan wani shaƙi ko wani fitsararre ko ɗan iska ina ganin zai canja abin da muka zaɓa, to mu fa mun shirya. Rayuwar mu fansa ce da gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabiru Yusuf, da rayuwar iyalinmu, da rayuwar 'ya'yanmu, da rayuwar matanmu. Muna jira in akwai wani shaƙi ko ɗan iska ko tsinanne da yake tunanin zai wata gura uba, to duk kutumar ubar da ya shirya, mu ma mun shirya.
Wannan haka yake, na gode.
Shirye muke mu tafi lahira gwamnatinmu da muka zaɓa.
Wannan na gode, haka yake. Wannan haka yake.
Kuma muna jira, muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman bisa inda suka fito muka yi addu'a, muka gode wa Allah, kuma muka yi addu'o'i, mun tabbatar da cewa Allah ya karɓi dukkanin abin da muka yi. Alhamdulillah, shaura jira muke ranar da za a yanke hukunci a tabbatar mana da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ikon Allah da yadda Allah.
Idan an ƙwace zaɓen fa?
Waye zai ƙwace? Ai mu cewa muka yi mun dogara da Allah, kuma Allah shi ya bamu. Wa'ancan mutsiyatan cewa suka yi ko da tsiya ko da tsiya tsiya, cewa suka yi ranar zaɓe kada Allah ya kiyaye. Mu kuma muka ce mun tsaya ga Allah, mun dogara da shi, shine mai kowa mai komai, shine wanda baya gyangyaɗi balantana ya bacci.
Wannan haka yake.
Shi muka roƙa ya bamu. Su kuma suna cewa akwai wasu tsinannu mutsiyata da za su iya kwatan musu. To mu mun gaya musu, Allah nan da ya bamu yana nan, baya bacci. In suna tunanin wanda ya bamu yana bacci, to su gwada abin da suke tunanin za su gwada. Mu kuma mun shirya, da ikon Allah za mu kare darajarmu da martabar jihar Kano da martabar al'ummar jihar Kano da ikon Allah, in Allah ya so.
Sun ce kun ji tsoro ne shi sa kuke addu'a.
To shikenan, su ba su ji tsoro ba. Inda wanda ya isa i fito i abin da yake ganin zai iya yi. Ganduje duk abin da zai yayi dan ɗansa ya ci zaɓe, ɗan nasa ya ci zaɓe? Bai ci zaɓe ba. Duk wanda suke tunanin wani ɗan iska ne da za su dasa shi ya ci zaɓen, bai iya cin zaɓe ba. Mun yi addu'a, mun ci zaɓen mu na hakika, na tsakani da Allah, na gaskiya. To a bar mana abin da muka zaɓa, kamar inda suka zaɓi wanda suke so, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, suka ce ya ci zaɓe, to mu ma Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Muna gaya musu, idan da wanda yake tunanin ya shirya wani abu ko zai wani abu ko yana wani abu, idan ya fasa, na lailaye da
Wannan zance, wannan magana da mai girma babban mataimaki na musamman ga gwamna amma sai a labarai a Alhaji na goya ya faɗa, zancen sa haka yake. Ni abin da nake ƙara gaya al'ummar jihar Kano, Ranar da za a yanke hukunci, za mu fito ko a mutu
Wallahi Kano sai Abba.
ko a rai, haka ne.
Za mu fito komai ta fanjama, za mu fito ranmu
Fansa ne, gaskiya ne.
Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wallahi, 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 jihar Kano idan aka yi abin da ba shi so ba, zaman lafiya a Najeriya da jihar Kano ya kare.
wallahi, wallahi,
Al'ummar jihar Kano sun samu sauyi, 'ya'yan jihar Kano sun samu sauyi ta ɓangaren ilimi, sun samu sauyi ta ɓangaren lafiya, sun samu sauyi ta ɓangaren fensho. Ma'aikatan gwamnatin jihar Kano sun samu haƙƙinsu yana zuwa hannunsu. Wasu mutane a gefe, ba 'yan jihar Kano ba, ba masu ƙaunar Najeriya ba, su ce za su zo su yi wani abin da al'ummar Kano suke zargi. Duk da mun san abin da ake so a yi ba zai yi ba. Wanda yake cewa ma ko da tsiyar ko da tsiyasiyar, yau a ƙaramar hukumar Gwale mun ga ƙarshen sa. Ciyaman ɗin da yake zuwa yake sace-sace yake kai masa, mun kau da shi. Mu wallahi duk bara gurba a jihar Kano sai mun kau da shi. Jihar Kano Abba muka zaɓa. Kuma yau mutane suna kallo, duk jihar Kano an fito sakta sakta. Yau ga ƙaramar hukumar Gwale, mahaɗan na tamu da 'yan Gwalen Madobi Municipal da dukka Kano Central mun haɗa nan, ba wanda bai fito ba. Tsohon mataimakin gwamna ya zo gurin nan, chief of staff na gwamnatin jihar Kano yanzu ya zo gurin nan, duk wanda kake tunani kwamishinan lafiya ya zo gurin nan. Ga mata, ga matasa, ga yara, ga marayu sun fito. Wallahi Wallahi abin da ba dole sai ya tabbata. Jihar Kano ta Abba ce, jihar Kano ta Kwankwaso ce, jihar Kano ta 'yan jihar Kano ce. Duk wanda zai abin da zai yi, na rantse da girman zatin Allah.
In sun shirya, mun shirya.
Kowa ya tashi.
Me yasa ba za ku jira kotu ba?
Kotu ita muke jira, ta komai hanta Allah ne ba da iko, iko na hanta. Amma idan an yi abin da al'umma Kano suka zaba an canza, wallahi da azim, to sai da kowa.
Alaikum salam.
Abin da muke gaya wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya, billahi da azam, mun rantse da girman Allah subhanahu wa ta'ala, duk mutumin da ya taɓa kujerar Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, ko mu ko shi, za mu koma, sai dai mu koma buge junanmu. Mun shirya. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Mun shirya, mun fito jihadi, muka fito ƙuri'ar al'ummar jihar Kano muke gaya wa al'umma. Mun kafa, mun tsare, mun ci zaɓe. Ana saran mu, ana sukan mu, ana kashe mu, muka ci zaɓen, Allah ya tare mana. To ba wani mahaluki wanda aka halitta da yuku da muke tsoronsa. Mun ci zaɓen mu, ba kwata muka yi ba, a ban mana zaɓen mu. Mutukar aka ki ban mana zaɓen mu, aka yi aika aika, to za a ga aika aika a jihar Kano gabaki ɗaya. Mun saduda, mun sadaukar da rayuwarmu a kan ƙuri'ar da muka tabbatar muka zaɓa a jihar Kano. Ba tsoro muke yi ba, mun zo mun yi sallah, mun gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah baya sabon aiki. Allah ne ya tabbatar da ƙuri'ar dan tamu, ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf dama ya zama gwamnan jihar Kano. Allahu Akbar. Ba za mu yarda da duk wani wanda ya shirya cewa zai mana fashin zaɓe. Muna tabbatar da kotu za ta yi adalci, za ta tabbatar da nasararmu, za ta ba mu abin da muka zaɓa. Muna da yaƙini da Allah, kotu za ta yi mana adalci. Amma mutukar aka zo aka bi wani har yadda aka yi murɗa-murɗa aka karɓa mana zaɓe, to salamu alaikum.
Ni abin da zan ce, ina kira ga dukkanin shugabanni na Najeriya su tsaya su dubi al'ummar Najeriya, su dubi jihar Kano. Domin a jihar Kano kowa ya riga ya san an yi zaɓe na gaskiya, an tabbatar da zaɓin da al'umma suka zaɓa. Mutanen nan tun daga akwati da unit da mazaɓa da local government suke bin mu da ta'addanci. Allah ya kare mana zaɓen mu. Al'umma suka fito ba bacci kwana 3 sai da aka tabbatar mana zaɓen mu. To muna kira ga jagorin Najeriya su tabbatar da cewa jihar Kano da Najeriya a cikin danja take, domin duk wanda ya sani a ƙasar nan ba zaman lafiya. Kowa ya kunna rediyo ya san fitattun da ake. Jihar Kano ita ce tushen arewa, ita ce tushen Najeriya. Don haka idan fitina ta ɗauka daga nan, gaba ɗaya Najeriya ta ɗauka. Muna kira ga jagororin Najeriya su tsaya su dubi mutanen nan. Mutane ne wayanda ba sa ƙauna Allah, ba sa tsoron Allah, ba komai a gaban su illa su wawashe kuɗin al'umma. Kowa ya gani, ƴaƴansu, ƴan uwansu a kan haka suke. Mu kuma al'ummar jihar Kano mun fito mun zaɓi wanda zai ba mu ilimi kyauta, harkar lafiya kyauta, ya taimaki rayuwarmu, ya mutunta rayuwar ƴaƴanmu. Da haka muna faɗa da baki mai kaushi, da matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da dukkan mu, mun tabbatar da rayuwarmu a hannun Allah, kuma mun kira mu kare mutuncin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan gwamnatin wallahi ba gudu ba ja da baya, da abin da zai sai dai ayi. Muna kira ga al'umma su tsaya a ji tsoron Allah, a tabbatar da zaɓin da al'umma jihar Kano suka zaɓa. Insha Allah, Allah zai zama gatan mu da mu sheka mu, kuma muna tabbatar musu babu gudu ba ja da baya. Ranar yake hukunci za mu fito mu kasa mu tsare domin mu tabbatar a tabbatar mana da abin da muka zaɓa.
Shi ne magana kawai.